Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi duka ɗauka, inda ta yi wa Liverpool da kuma PSG ƙafa, har da ma Manchester City. Arsenal ta gano wani ɗan wasa da za ta cike gibi da zai iya taimaka mata wajen lashe gasar Champions League. Ɗan wasa Julian Alvarez ya ce in ba Barcelona ba sai dai rijiya. Liverpool ta miƙa tayi a hukumance akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Haka dai PSG ta sanya gagarumin farashi akan wani matashin ɗan wasanta, kuma Chelsea ce akan gaba wajen yunƙurin wannan ɗaukar. Alvaro Arbeloa zai ɗauki ɗan wasan Madrid, amma an sa mai farashin fam miliyan 50 domin ɗaukar ɗan wasan. To, bari mu ɗauki labaran sala-sala. Tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sanya farashin euro miliyan 50 akan ɗan wasa Gonzalo Garcia, ɗan wasan gaban ta, matashin ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Spaniya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ce yanzu ke kan gaba wajen yunƙurin ɗaukar ɗan wasan, bayan da ta ɗauki sabon mai horaswa, tsohon mai horaswa kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Alvaro Arbeloa, wanda yake sha'awar ganin cewa ɗan wasan ya yi aiki da shi a ƙungiyar ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta sanya farashin fam miliyan 50 cif cif akan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Senegal Ibrahim Mbaye, wanda kuma tuni manyan ƙungiyoyi suka fara kawo canfa akan ɗan wasan: ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Liverpool, Tottenham da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, har da ma Bayer Leverkusen. Sai dai a yanzu dai akan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ce ke ganin cewa ta yi dukkan mai yiwuwa wajen yin awon gaba da ɗan wasan, kawo shi zuwa filin wasa na Stamford Bridge domin fafatawa a kakar wasan da za mu shiga. Dan wasa Julian Alvarez ya ƙara nana ta aniyarsa cewar fa shi fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce babban burinsa, kuma ɗan wasan yana dukkan mai yiwuwa a cewar rahoton domin ganin cewa babban burinsa ya cika na taka leda a filin wasa na Santiago Bernabeu tare da sanya wannan rigar mai ratsin ja da kuma kun san dai kalar yalwa yalwa ne kuma menene dai. Dan wasan da yana son lalle ilalla ya gan shi a birnin Catalonia tare da fafata ƙungiyar ta da ake lakabi da Visca Barca. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta miƙa tayin fam miliyan 105 a hukumance ga ƙungiyar PSG domin ɗaukar ɗan wasa Bradley Barcola, wanda ake ganin cewa zai iya ficewa daga cikin tawagar ta PSG ƙarƙashin jagorancin Luis Enrique a kakar wasa ta bana. Kuma akwai yiwuwar ƙungiyar ta iya ƙara kuɗin ɗan wasan da ya danganta da cinikin, wanda zai iya kawo fam miliyan 120 domin ganin cewa ta yi zabarin ɗan wasa Bradley Barcola bayan da ta rasa damar ɗaukar ɗan wasa Diomande. Yanzu dai idan Liverpool ta gaza ɗaukar ɗan wasa Bradley Barcola, zai zama ɗan wasa na bakwai kenan da ƙungiyar ta ringa nema kuma tana rasawa, wanda zai zama ƙungiya ta farko da take kan gaba gaba wajen ɗaukar 'yan wasanni amma kuma a ƙarshe take gazawa. Ta yi haka akan ɗan wasa Moses Caicedo da kuma ɗan wasa Jude Bellingham duka a shekarar 2023, wanda ta gaza ɗaukar waɗannan 'yan wasan duk da cewa ita ce kan gaba gaba wajen ciniki na neman ɗaukar 'yan wasannin. Haka a shekarar 2024 ta rasa ɗan wasa Kylian Mbappe, ta rasa ɗan wasa Martin Zubimendi zuwa Arsenal da kuma Madrid. Sai kuma a shekarar 2025 ta rasa ɗan wasa Marc Guehi, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, duk da cewa an cimma yarjejeniya, an kammala komai, dan taki ne ya hana a ya zo ƙungiyar. Yanzu ta rasa Diomande, ga kuma Bradley Barcola. Idan har ita ma bata iya ɗauka shi ba, ta zama ƙungiya ta farko da ta nemi irin waɗannan mashahuran 'yan wasanni kuma a ƙarshe ta gaza samun waɗannan cinikayyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta gano ɗan wasan da zai cike mata gibi da zai iya bata damar lashe gasar Champions League a wannan kakar da za mu shiga. Wannan ɗan wasan ba kowa bane face ɗan wasa Vinicius Junior, ɗan asalin ƙasar Brazil da ke fafatawa a filin wasa na wato Santiago Bernabeu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ake lakabi da Los Blancos. Arsenal ɗin za ta iya miƙa tayi, a shirye take ta miƙa tayi domin ganin cewa ta kawo ɗan wasan filin wasan ta na Emirates a gasar Premier League da sauran gasanni da za ta fafata. Kuma a shirye take ƙungiyar domin ganin cewa ta biya albashi mafi tsada a tarihinta akan ɗan wasa Vinicius Junior domin ganin cewa lallai lalla ta kawo shi, sakamakon da ɗan wasan har yanzu an kasa gaba an kasa baya dangane da sabunta kwantaragin sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda rahotanni suke cewa lallai lalla yiwuwar ficewarsa daga birnin Madrid din yana da ƙarfi a ga dukkanin ƙungiyar da take yunƙurin ko kuma take son ta ganin cewa ta ɗauki ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil. Arsenal dai ta shirya za ta iya bashi albashi irin wanda ko kuma fiye da wanda yake ɗauka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, albashin da ya kai fan 400,000 a duk mako da ɗan wasan yake ɗauka. Arsenal ɗin a shirye take ta iya bashi wannan a tagomashi domin ganin cewa ya dawo ya ƙara mata ƙarfin tawaga domin kare kambunta da kuma lashe gasar Champions League. Duka ɗauka ba haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ta PSG da kuma Liverpool. Duk da cewa Liverpool ta miƙa tan euro miliyan 100, PSG ma kuma ta tattauna ta cimma yarjejeniyar ɗan wasa Yan Diomande, ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire, wato Ivory Coast. Yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fata-fata ta cimma yarjejeniya da RB Leipzig akan kuɗi fam miliyan 100 cif cif domin ɗaukar Dan wasan da yake fafatawa a ƙungiyar ta wato Jamus, inda yanzu haka a makon nan da muke ciki ake sa ran ɗan wasan zai gwajin lafiya kuma da cike dukkanin wasu ƙa'idodi domin tabbatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan na Los Blancos. Dan wasa ko kuma ce mai horaswa Jose Mourinho da kuma Calafat su ne kan gaba da suka ja ra'ayin ƙungiyar wajen ganin an kawo wannan gagarumin ɗan wasa da ake ganin cewa yana da gagarumin future da kuma wato bai wanda zai ƙara haskakawa a ƙungiyar a wato na tsawon lokaci, duba da cewa matashin ɗan wasa ne da yake da wato ƙarancin shekaru. Baya ga haka, a cikin yarjejeniyar ta fam miliyan 100 da aka cimma da ƙungiyar RB Leipzig da Madrid, dan wasan zai sanya hannu akan kwantaragin da zai kai har zuwa shekarar 2031 yana fafatawa a Santiago Bernabeu, tare da wato ƙarin fam miliyan 20 zuwa 30 ga ƙungiyar RB Leipzig. Amma wannan ya danganta da irin cin yarjejeniyar da ake akan ɗan wasan. Kuma daga cikin yarjejeniyar da akwai irin bajintar ƙoƙari da ɗan wasan zai yi a ƙungiyar ta Madrid ka iya sawa ta ƙara kuɗin da ya kai fam miliyan 20 zuwa fam miliyan 30. Wasu dalilai guda huɗu zuwa biyar da ake ganin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take buƙatar ɗan wasa Yan Diomande. Na farko dai, ana ganin ɗan wasa ne da yake da baiwa, kuma ake ganin cewa bai wasu hazaƙarsa za ta ƙara bayyana fili idan ya ci gaba da fafatawa kuma ya dawo babbar ƙungiya kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sannan kuma ƙungiyar tana ganin cewa wannan investment ne mai kyau, kasuwanci ne mai kyau ta yi na siyayyar wannan ɗan wasa, domin ɗan wasa ne da za a iya ginin na shekaru da shi a ƙungiyar, sun da cewa ɗan wasan bai wuce shekaru 20 a rayuwarsa ba. Kuma ƙarin ƙarfi ne ga tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, musamman ma kai harinta, inda aka ƙara ba ƙungiyar Madrid, inda ɗan wasan zai ƙara ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid zaɓin ɗan wasanni a gaba gaba. Sai kuma batun ɗan wasa Vinicius Junior da kwantaraginsa kan gaba kan baya, inda aka ɗauki shekara har yanzu aka kasa cimma matsaya dangane da sabunta kwantaragin ɗan wasan, wanda kuma ka iya ficewa daga wato ƙungiyar ta Madrid. Hakan zai zama wani ƙarin ƙarfi da kuma backup ga ɗan wasa Vinicius Junior idan wato ɗaukar ɗan wasa Diomande. Baya ga haka kuma, ana ganin cewa ginshiƙi ne da za a iya gini da shi a ƙungiyar ta Los Blancos domin ganin cewa an cimma nasara a wato kakar wasa mai zuwa, musamman ma da ƙungiyar ta lashe ta shafe kakar wasa biyu ba tare da ta iya lasa kofi ba a kakannin da suka gabata. Shin wani irin tasiri Diomande zai yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Tabbas Vinicius Junior ne ɗan wasan da Arsenal take neman cike gibi da shi domin lashe gasar Champions League. Bradley Barcola zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tunani ne mai kyau ga ƙungiyar. Mbaye zai wa Chelsea amfani.